Tashar Kundin Shahara.
A wannan lokacin dai kusan duk matasan Najeriya sun yi tsayin daka wajen ganin gwamnatin ƙasar ta magance matsalolin da ke ciwo mutane tuwo a ƙwarya, inda matasan ke zanga-zanga a gurare daban-daban na cikin ƙasar.
Shari fuskarki akwai annuri.
To akwai wani abu da za mu saka muku yanzu wanda yake tabbatar da cewa akwai wasu mutane masu hana ruwa gudu a ƙasar ta Najeriya, wato waɗanda ba sa son ƙasar ta ci gaba.
Z Guy on the beat.
Shafin BBC Hausa ya kawo mana yadda wasu 'yan daba suka tarwatsa masu zanga-zanga a jihar Kano, kuma 'yan daban sun tabbatar da cewa turo su aka yi. Wato dai waɗannan mutanen da ba sa son ci gaban ƙasar su ne suka turo su.
Karki mari ga wanda ya yi miki shari.
To wai abin tambaya a nan shine, menene ribar su waɗannan mutanen? Shin suna jin daɗi da abin da ke faruwa na kashe-kashen bayan Allah da ake ta yi? Bari dai ku ji yadda wannan abin takaici ya faru.
Sunana Nadia Ibrahim Fage.
Mun fito a tsaronmu a cikin layi, kuma dama mu mun faɗa ma junanmu cewa ko wani ya zage ka, ka tanka shi, ko wani ma zai dungure maka kai, ka ratse ka gefe kawai ka wuce shi. To kwatsam kawai muna cikin tafiya mun ɗan gota jami'an tsaro daga gate ɗin biyu ke kaɗan kawai ta ɗayan side ɗin, ashe su wayannan 'yan daba ɗin suna nan a fake a wurin. Kawai sai suka faɗo, ba su lura ma da masu motocin da suke kan wucewa na kan hanya ko masu napep ko masu mashin, kawai sun faɗo. Saran farko da su fara yi shine akan masu banan nan, kuma a gabana lokacin da kowa ya tarwatse, dan ni da farko na ɗauka bindiga ne saboda ƙaran wukan da na ji ya mun kama da na bindiga, saboda ido na bai kai wurin ba sai daga baya da aka sauka akan banan tukunna. To sannan kuma darewar da aka yi a gabana, na ga lokacin da aka caka ma wani wuka aka saru kuma wani. Abin da na iya gani kenan kawai. Ina waiwaya kuma sai na ga ba kowa a wurin sai ni kaɗai. Ni ba zan iya gudu ba saboda na farko akwai, ba zan ce babu tsoro ba, amma tsoron ya ma riga ya wuce. Kawai ina ganin kaman ko lokacin mutuwa ne kawai, so sai na tsaya a wurin. Sannan kuma abu na biyu da yana ni gudu shine ban sani ba ina na gudu, mota za ta iya bige ni ko mashin ko kuma in faɗa wani wurin in ji ciwo. So kawai sai na tsaya a wurin. Kuma da na tsaya sai suka kewaye ni. Akwai wanda zagi dai dama dole ne wannan, akwai wanda ya zage ni, akwai kuma wanda ya ce da Allah ka ku taɓa ta, daga ina kike? Wasu su ba san daga ina nake ba, amma wasu daga ganin dama yanda nake dressing sun san muna cikin su ne. Sai nace musu ni ina cikin su. To yanzu ina zaki gida? Na ce a'a, akwai yan uwana ina son je wurin. Sai suka ce mun to shikenan. Akwai takalman mutane da suka faffaɗi, sai suka tarkato, sai biyu daga cikin suka ce mu je mu raka ki. Sai na ce to shikenan. Sai muka tafi tare su, suka rako ni har wurin bakin gate din biyu ke, suka watsa sauran mutanen da suka irin watsa da takalman, suka watsa musu takalman suka fito. Amma abin da dai ni na ji da idona shine wallahi za su iya kashe mutum ba tare da ko sun ji ɗar ba, kuma sun kashe banza saboda sa su akai. Abin da ni suka gaya min kenan. Dan haka in zan koma gida in koma gida, shine gargaɗin da suka mun, kuma shine gaskiyar abin da ya faru.
To bayan mun to daga katangar BUK wadda take bakin underpass ɗin nan ta Kabuga, muna ƙetare gate ɗin BUK da kaɗan sai muka ji irin kamar an karta ƙarfe haka akan kwalta. To wai ga wadda na yi, tunda ni ina daga gaban tawagar da take tafi ina yin rikodin na bidiyo, kartawan da aka sai sa na maza na juya juya da zan yi, sai na ga gungun 'yan daba sun taho daga cikin wasu lunguna da suke opposite ɗin makarantar Bayero University, suna saran mutane. Suna zuwa suka far mana da sara, wanda suke sara suna sararsa, wanda suke duka suna duka, suna kuma ƙwaƙwacewa mutane wayoyi da abubuwa. Wanda ni ina daga cikin wanda aka yi yunƙurin ƙwace wayar, Allah da ya ƙwace ni ba su kwatan min wannan wayar ba, ko da ke ya ma kwata ɗin. To amma mutane sai suka zo bayan ya daddake ni, sun sa wuƙa sun sassare ni a jikina, kuma ina gudu na faɗi haka, sai sa hannu a juna ya fincike wayata. Yana fincike wayata sai na cakume shi. Cakumarsa da na yi akan me ya bani wayata, tunda sun ji mana ciwo kuma ya ga rayyar hoto nake ɗauka ba wani abu ba. So sai yake nuna min cewa ai na riga na ɗauke su, tunda na ɗauke su shi haka ba zai bada wayar ba. To ku kawai da muke da shi ya ringa buga min wani abu a hannu, ni na kasa gane ƙarfe ne ko menene. Ya gama bubbugawa dai ban saka masa ba. Ƙarshe sai wasu mutum biyu zuwa uku suka zo, sai kawai na ga duka ta ko ina, na kasa gane daga ina ma dukan yake, sai na faɗi na kwanta a ƙasa. To kwance da ni a ƙasa, mutanen gurin sai suka taso, sai na ga sun riƙe shi wanda ya zare mu wai, suka ce to tunda dai haka ne ka bashi wayarsa, kun da ke shi ai. Kuma lokacin da ake harin, 'yan sanda suna kewaye da mu, amma babu wani yunkuri da suke na tseratar da mu. Bayan an gama lahanta mu har mun kama hanya mun gudu, mun dan samu mun nisanta daga inda suke gudanar da abubuwan. To kuma sannan muka jiyo sai muka ga 'yan sanda sun tattare lungunan da 'yan daban suka shigo mana.
Ni na je wajen zan yi rahoto ne dama. To bayan masu zanga-zanga sun fara tafiya, muka tafi da su, muna bin su a gaba muna mishi bidiyo har aka wuce gate na all side na BK kenan. To suna dab da zuwa ƙofar famfo daidai kawai kenan, sai kawai wasu mutane suka tsallako daga cikin Unguwa ta wajen ƙofar ake ce mata Dukawiyan da makamai a hannunsu, adda da wuƙaƙe da duwatsu kuma na duka da sanduna, suka kama dukan mutane. To muna ɗaya daga cikin waɗanda ya suka da daka, kuma akwai wanda ya kama su kama da wuƙa, so na sa hannu na tare shi ne yanke na hannu, sai kuma duka a na belat a hannuna da kuma duka a ƙuguna, sai kuma an tattaɗe ni ma na faffaɗi. To na jijji raunuka a gwiwoyi na gaskiya sosai, sai kuma hannuna na dama shi ma akwai ciwo a jikinsa, a jikin 'yan yatsuna.